Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiya ta, ina muku fata alheri, barka ku da warhaka. Idan kasancewarka ta farko ne a wannan shafi na Media Niger TV, ka danna mana subscribe, ka like, ka sharing. Labaran da muke ɗauke da su dai dangance da cece-kuce da ta'addama da ake yi dangance da layukan sadarwa na intanet na jamhuriyar Nijar kan humuka wanda suka shafi Orange, Airtel da kuma Moov Africa da Sahelcom. Waɗanda 'yan Nijar da dama suna nan suna ta gwagwarmaya da ganin cewa dole sai an sami sauƙi, shi an kama talaka sauƙi wajen harkar intanet. Kun san kwanan baya wanda inda aka hito da wani sabon tsari wanda an ce wanda Starlink. Starlink dai wanda shi abu ne wanda kamar wifi yake, wanda an yi ta tallata shi lokaci da dama, ana tallata shi ana cewa shi ne yanzu talaka zai dinga amfani da shi domin samun sauƙi. To amma Starlink shi abu ne wanda talaka baya yi ma talaka sai dai mai kuɗi. To wajen dai ganin cewa wannan dai shi ba a sami biyan buƙata ta ɓangaren Starlink ba. Shi ne 'yan Nijar da dama suke nan suna ta ƙorafi, suna ganin cewa layukan sadarwa na Nijar ba sa biya musu buƙatunsu. Hatta ma suna ganin cewa na ɗaya dai ga rashin ƙarfin rezo, kuma suna yanke ma mutane kuɗinsu daga cikin talhunansu idan sun saka kuɗi, da kuma suka kai ƙara sai a ce musu za a daidaita al'amarin. Yanzu dai 'yan Nijar da dama ne kenan suna ta faɗin albarkacin bakinsu wajen ganin cewa an magance wannan matsaloli. Ni a ganina ina ganin cewa gwamnati ce ya kamata ta ɗauki mataki ko a zauna da waɗannan ma'aikata na wannan kamfanuka na sadarwa na Nijar, a zauna da su a magana, a tambaye su menene wani abu ne yake sawar wannan tsadar intanet ta yi yawa a jamhuriyar Nijar. Amma akasin haka, wasu 'yan Nijar da dama ba su fahimci abin da ake nufi ba. Abin da ake nufi shine gwamnati ita ce take da yuƙa take da nama, ita ce take iya aza farashi na cewa ya kamata wanga farashi shine ya kamata a yi aiki da shi. Ta zauna ita da kamfanukan su ƙulla yarjejeniya, su kamfanukan su faɗi buƙatunsu, ita gwamnati ta faɗi buƙatarta, sai a gani wacce hanya ce ya kamata a bi domin a kan kama talaka sauƙi. Shi dai ba za a iya magance wannan matsala kai tsaye ba, amma dole ne a zamna a ga menene mafita. Amma tada jijiyoyin wuya ko tursasawa ko barazana ba shi ne zai sa waɗannan kamfanukan su kawo sauƙi ga intanet a jamhuriyar Nijar ba. Sai dai dole gwamnati ce za ta zauna da su domin ta magance musu matsalolinsu, su kuma su magance ma talakawa matsalolinsu. Amma idan muddin gwamnati ba ita ce ta ɗauki mataki da ganin shayo kan wannan matsala ba, duka zanga-zangar da za ku yi da kuma dukkan abubuwan da za ku yi da kiraye-kirayen da za ku yi ba za su sa ku cimma buƙatunku ba. Na farko abin da za ku yi shine ku kira ga gwamnati, domin ita gwamnati ita ce za ta kawo wa sauƙi ga talaka. Saboda gwamnati ita ce take tafiyar da wannan tsaruka na wannan layukan, saboda ita ce ke ba da umarni. Kenan gwamnati za ku ɗora ma wannan nauyi, ba su waɗannan kamfanuka na sadarwa ba. Dole ne sai an yi tariyar baya, an koma an yi nazari, an yi zama, an tattauna ta keke da keke tsakanin kamfanukan da gwamnati domin ganin cewa an magance wannan matsaloli. Muddin ba wannan hanya an ka ɗauka ba, tabbar ba za a samu sauƙi ta hanyar tursasawa da barazana ga waɗannan kamfanukan ba. Wannan shi ne ma zai zama musabbabin ƙara rura wutar wadda za ta ƙara rura abin da zai kawo war ƙarin tsada ga intanet. Amma idan an bi ta sulhu aka zauna da waɗannan kamfanukan, shi ne zai sawar dole ne su ma kamfanukan su duba da idon basira domin su ga tausan talaka, su magance ma talaka wannan matsala ta tsadar intanet. Wannan shi ne mun ka ga hasashen da mun ka yi kenan. Don haka idan kun ga inda mun ka kuskure, ku rubuto mana ra'ayinku ƙasan comment domin ku bayyana mana ra'ayoyinku. Kowane lokaci muna tare da ku domin sauraron koke-kokenku da ra'ayoyinku, musamman abin da ya shafi harkoki na cikin gida na jamhuriyar Nijar. Amma barazana da tursasawa Ba za su kawo ma talaka sauƙi ba, kuma ba za su sa wannan kamfanukan su kawo ƙarshen wannan matsala ba. Dole ne sai in an zauna keke da keke, gwamnati da su da wannan kamfanuka an yi yarjejeniya, sannan za a cimma wannan matsaloli.